Paragraph ɗin da za a tashi.
Ai ba mun gama sharhin nan ba.
Eh, shine sai na rubuta za a continuation ɗin paragraph.
Ya yi daidai. Ok, ka kammala shi? Ka turo mu?
Eh, ya zo.
To, madalla. Asif. Ka kammala ko baka kammala ba?
Eh, na ga ya yi searching ne, bai zo da ɗayan babban ba. Shine.
To, akwai bari wani abu ne zan yi. Ina ba wannan intanet ne. Yawwa, to ci gaba da abinka.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karatunmu na sharhu sunna na al-Imam al-Barbahari rahimahullah, in za ku tuna a makon da ya wuce mun tsaya daidai inda ya ce wa alam anna usulal biɗa arba'atu abwabin. Ku sani ƙafafuwa na biɗa guda huɗu ne. Duk bid'o'i sun samu kansu ne daga ɗayan waɗannan guda huɗu. Muka kuma ci kiyasin illan kowace biɗa. Misali, biɗa shi'a al-ghuluw ne fi hubbi salihin, sun wuce iyaka wurin son bawan Allah na ƙwarai Ali bin Abi Talib, sai ya zamo wasunsu ma sun kai shi matsayin ilahu. To dukkanin waɗanda suka shiga cikin wannan bid'ar sun samu rashi ne daga wannan. Da wanda suke son wani shehi, da wanda suke son wani amiri, da wanda suke son wani imami, ko masu wa kake so ya wuce iyaka, to ana sa ka cikin wannan. Muka ci kuma misali 'yan ƙadariya. 'Yan ƙadariya su kuma sun kawo falsafa ne a cikin dokar addini. Yaya za a ce ƙaddara, Allah ya ƙaddara mutum ɗan wuta ne tun ma bai zo duniya ba?
Wannan ai zalunci ne, wannan kashin sun kore ta gaba ɗaya. Wasu kuma suka ce ai kaddara ma jabaranci ne, wato tirsasawa ne daga Allah na zalunci, ya sa ka dole ka zo duniya, kuma dole ka yi aikin 'yan wuta, kuma dole ka shiga wuta. Ya zama tirsasawa. Asalin shi samun ilimi ne daga wanda yake ɗan bid'a, don wani bai hude ne. To duk bid'ar da ta samu asali daga wannan gefen ita ma, wanda za ka zo da ƙwaƙwalwanka ciki ka kora azaban kabari misali, ka kora ceto don ƙwaƙwalwa kawai kake aiki da ita, ko ka nemi ilimi wurin 'yan bid'a su ayyada ka akan haka, duk wannan zai shiga cikin wannan gidan bid'a ne. Malaman sunna ba banza ba suke ta kashe mu kada mu karatu wurin 'yan bid'a, sun san abin da suke magana kai. Amma saboda 'yan bid'a sun fi yawa, sai 'yan bid'a sun ta ɗaga murya suna zagin malaman sunna, sun ce kowa bai iya ba sai su, su kaɗai ne suka iya, su waye su? Wani ma ya ce su waye ya yadda ma ai karatu wurinsu masu malaman sunna, balle har su ce kada a yi wurin ɗan bid'a. To malaman sunna sun san abin da suke faɗi. Duk tarihin wanda ya karatu wurin 'yan bid'a sai ka samu ya yi ilhadi, ya faɗa wani daji, ya bar hanya fage na sunna, ko da ku ya ma ilhadin shi suna sunna. To ala ayyi hali mun yi wannan bayanin makon da ya wuce, amma ba mu gama sharhin da Sheikhul Fauzan hafizahullah ya ɗauko ba. To sharhin nan da Fauzan yake mana muhimmi ne. Mun ji sharhin da ya fara mana akan wannan gaba na farko da Malam Barbahari ya kawo. Za mu tashi gaba ta biyu inda Malam Fauzan yake cewa wa muradul musannif huna bi qawlihi anna usul al-bid'i arba'atu abwabin. Ma'anan mawallafi shi al-Imam al-Barbahari anan da yake cewa ƙafafuwan bid'a guda huɗu ne. Az-zahir wallahu a'lam annahu yaqsidu usul al-firaq allati akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an huduthiha. Al-Shaykh al-Fawzan yace Allahu a'lamu, Allah shi yafi sani, amma abinda muke kyautata zato ga malam shine malam yana nufin ƙafafuwan halaka na zamowa ɗaya daga cikin jama'ar da za su shiga wuta, Allah ya tsare mu. Kamar yadda manzon Allah ya ba mu labari domin tabbatar ma da mutum wuta ko aljanna a ƙa'ida ta sunna, wannan aiki ne na wahayi, aiki ne na wahayi. To kuma wanda ake ma wahayi guda ɗaya ne rak, ba shi da kishiya, shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da bai zo ta bakin shi ba cewa wani ko su masu kaza 'yan wuta ne ko masu kaza 'yan aljanna ne, ba a iya tabbatar ba da mutum. To nan sai ya ce ga su za mu rabu kashi 73, kullu hafin nari illa wahida, dukkan su wuta banda guda ɗaya. Irin waɗannan hadisan dole ne duk mai ɓarɓashin imani ya riƙa ɗaga mai hankali, saboda baka shakku firar ɗin na nan, baka shakkun wannan. To kai a ina kake? Cikin wanne kake? To sai manzo Allah ya ce ma ana alaihi al-yawm wa ashabi, wanda za su tsira su ne wanda suke kwatankwacin abin da nake kai yau da sahabbaina. Sai ka tambayi kanka, a mu'amala babu kusuri daga yadda Annabi sallallahu alaihi yake yi? A aqidarka uwa uba babu kusuri akan yadda Annabi sallallahu alaihi yake yi? A sha'anin ibadat babu kusuri, wato ka kasa kaiwa inda ake so. Kowa ya san yana da kusuri, da ni mai magana da kuma sauraro dukkaninmu muna da kusuri ana. Kowane ɗan adam ma dole ne ya zamo yana da kusuri, ya kasa kaiwa a matsayin shi na ajizi ɗan adam, dole ne wasu abubuwan ya kasa cika su. Shin Allah ba zai kama mu da wannan ba? Tare da asalin usulul firaq suna magana kan itiqadin ka ne, yawanci kan itiqadi. Shi yasa kullum ba ma jin gajiya karatun littafin aqida. Kullum ba a cewa ya isa haka mu je wani, ba a dainawa har ranar shiga kabari insha Allah. Aqida wato kamar ruwa ne ga shuka.
Hakanan take ga zuciya. Idan ka bar nazarinta da awa ɗaya, a cikin minti ɗaya bid'a tana iya huda ka. Wannan mujarrab, wannan an jarraba shi da ɗaya ba, ba biyu ba ya faru. Kana barin karatun aƙida ko ka bar jama'an aƙida mai inganci, yanzu nan za ka ji ka faɗa bid'a. Bid'a ba nesa take ba. Wuta kusa da mu take, aljanna ma kusa da mu, fiye da kusancin takalminka na dama daga na hagu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari. To darasin aƙida ne ke gyara mana tunani, mita ka tsantsan duniyar nan, tunda mun san ba wurin zama ba ne. To fa sirrin tafiya lahira shine ka tafi babu shirka. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Wannan shine sirrin tafiya kawai. Ka yi kusuri a mu'amaloli da rayuwa, amma a aƙidar ka baka yi kusurin da Allah zai kama ka ba, shikenan. Shi yasa darasin aƙida kullum so ake yi zuciya ta jiƙu da shi, ta jiƙu da shi. Abu ƙanƙani in jarabawa ta zo muku sai ku faɗi. Wasu ne ke yaban wani bawan Allah ya gina masallacin Juma'a a can wani wuri inda kakannin shi wai suka zauna. Sai ya je daidai gidan, sai ya tada ginin masallacin Juma'a. Sai muka ce wannan aikin yana da haɗari saboda girmama buƙa'a. Buƙa'a shine wani yanki, wani wuri haka. Baya halatta musulmi ya girmama wani wuri girman da zai riƙa sa mishi ta'azimi, hubbu ta'azim a ciki. Ahlus sunna ba sa girmama athar. A wannan wurin ne kakana lokacin da ya zo garin nan a nan ya sauka. Sai zama kana girmama wannan ɗakin da kakanka ya sauka. Ahlus sunna ba sa wannan. Ko kuma a nan ne annabin Allah Sulaimanu ya yi mulki, ga ragowar ginin fadan shi, sai ku riƙa zuwa wannan wuri kuna kai ziyara, kuna girmama wannan wuri. Ko a nan wurin aka yi ma manzon Allah wahayi na iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, kogon Hira. Dan haka bari a riƙa zuwa ana nafila raka'a biyu, ko ana zuwa ana girmama wannan wuri. Ko a nan gidan aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu sun je haji ko umra akan kai su waɗannan wurare. Bai da wani amfani ta gefen imani ko addini, ba shi da alaƙa. Da yana da matsayi a addini, da an gaya mana mu yi shi za mu samu lada. Aka ce Sayyidina Umar ya je bakin Hajarul Aswad ya ce, kai dai dutse ne, kuma na san dutse ne, baka da wani amfani kuma baka amfanarwa. Da ba din na ga manzon Allah sallallahu yana sumbantan ka ba, ba zan sumbace ka ba. Wasu masu asari kan kawo wannan. Haka nan bishiyar da aka yi ma manzon Allah mubaya a ƙarƙashin ta, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Sayyidina Umar ya sa a sara bishiyar lokacin da yake khalifa, saboda wasu na ba ta girma, suna ganin tana da wani matsayi. Ahlus sunna ba sa girmama buƙa, ba sa girmama wuri, sai in Allah ne ya umarce su su girmama wurin, kaman Ka'aba. Ka'aba an umarce mu mu girmama ta. Dan haka wannan wuri ne wanda yake cikin sha'airullah. Ko masallaci mai rai, masallaci shi ma an umarce mu mu girmama shi. Ko ruwan Zamzam misali, shi ma an umarce mu wannan mu girmama shi, bi ma'ana da waɗansu fa'idoji nashi da falala. In ba irin wannan ba, Ahlus sunna ba sa girmama komai. To zuwa wai ka ce ga wani wuri da kakanninka suka zauna, a nan wurin za ka tada masallaci, in dan girmama wurin ne, laifi ne, laifi ne. Ire-iren waɗannan suna da dama a cikin rayuwar musulmi wanda an faɗi a wannan jarabawa. Sai.